Babbar sallah ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa zai iya yin layya. Za yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi hadaya da layya a taƙaice, sannan sai mu dawo kan makasudin magana da muke yi a satin da ya wuce. Ga wanda Allah ya horewa, ana so idan layya zai yi ya samu ragon da ya fara daga kan wata 6 zuwa shekara guda. Ba kuma yana nufin ka samu wanda ya wuce shekara ba zai yi ba, ba laifi za a yi, amma an fi son ya zama to a cikin wayannan watannin, ma'ana daga kan wata 6 zuwa shekara 1, to shi dai aka fi so. Amma dan an samu wanda ya fi wannan ba laifi ba ne. Idan ko mutum bai sami haka ba, to sai ya sami sa. Shi kuma idan zai yi, sai ya zama to ya wuce wanda yake shekara 1 ya tafi shekara, ya wuce shekara 1 ya tafi shekara ta biyu, to ba laifi zai da shi. Shi kuma raƙumi ne, to ana sai a samu wanda yake ɗan shekara 3. Amma a gurin layya an fi so mutum ya yi da raƙumi. Zan yi maganar da za a ke ce mata tashbihil maqlubi, ma'ana a ɗauko gaba a dawo da shi baya bisa ma'ana. Gurin layya an fi so a aikata yankan, ma'ana shine zub da jinin da ake buƙata. Zub da jinin kawai ake buƙata gurin yin layya. Shi kuma gurin yin hadaya ana buƙatar naman ne, yasa ake son mutum a gurin hadaya shi an fi son yayi da raƙumi, ma'ana shi wanda ake ce masa taguwa.